Za a gabatar da wannan a wannan rana ta yau, 15 ga watan Rabiu Sani, wanda ya yi daidai da 29 ga watan 10 a miladiya. Alhamdulillah, wannan haɗuwa, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, za a gabatar da takardu kamar guda uku ga wannan zama duka. Sai dai abin da nake kira zuwa ga al'umma, yana da kyau duk wanda ya zo wannan wuri ya kyautata niyyarsa, ya zo ne ihtisaban, domin duk abin da mutum ya yi yana da kyau ya yi shi ihtisaban, sai ya samu lada. In ba haka ba, mutum sai ya kasara. Kuma ita rayuwa, duk wani abin da ka yi wanda Allah yake so da manzonsa, ka yi da niyyar samun lada sakamakon wannan abu, to komi karancinsa, baka san aikin da Allah zai sanya ka aljanna sanadinsa ba. To shi yasa ga kowane abu ake son mutum ya kyautata niyyarsa ga yinsa domin samun sakamako kyakkyawa ga Allah mai girma da ɗaukaka. A wannan lokaci, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, za a gabatar da takarda ta farko mai taken "Wajabcin rayuwa ƙarƙashin shari'ar Musulunci da tasirin ɗabbaka shari'a a jihar Zamfara". Wannan dai kasida da za a gabatar, kusan dunnan akwai malamai da yawa waɗanda sun san cewa wato wajibi ne ga musulmi ya zama yana rayuwa ƙarƙashin shari'a ta Musulunci, domin ita wannan shari'a da aka ɗabbaka ko aka jaddada ta a wannan jiha, an yi ta ne ƙarƙashin siyasa wadda ke gudana a halin yanzu. To yadda 'yan boko ke banta cewa siyasa daban, addini daban, addini ya tsaya masallaci kawai, wannan gurguwar fahimta ce. To saboda haka, a taƙaice dai, wanda zai gabatar da wannan kasida shine wato Dr. Ali Muhammadu Sani Jangebe, kuma wanda zai shugabanci wannan zama na gabatar da wannan takarda shine Dr. Abdullahi Maharazu, kuma tsohon kwamishina na ma'aikatar lamuran addini. Sannan kuma akwai wanda zai yi ta'aliki ga wannan takarda, shine Dr. Atiku Sheikh Balarabe Zawiya. So muna fatar duk wanda zai saurari wannan, a yi saurare da kyakkyawan fahimta, a yi saurare da kyakkyawan fahimta. Muna roƙon Allah ya taimaki mai gabatarwa ya gabatar da abin da ya shiryo ba tare da mantuwa ko kuskure ba, kuma ya taimaki mai gabatar da shi shi ma akan gabatar da shi ba tare da mantuwa ko kuskure ba. Haka mai ta'aliki shi ma, Allah ya taimake shi ga yin ta'aliki ga abin da mai gabatarwa gabatar, ya Allah ko ƙari ko ragi ko gyara. So muna fatar Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya san mana da dukkan al'amuran duniya da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cike da farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga wannan zama mai alkhairi, mai albarka, wanda yake an ɗauki lokaci ba a yi irin wannan zama ba, kamar an yi bacci kenan. Amma yanzu alhamdulillah, wannan farka da aka yi kuma Allah ya sa farkawa kenan ta aiki.
Muna gode ma Allah kuma muna godiya ga waɗanda suka tsara wannan taro wanda yake ake jiran sai zo, kuma Allah ya kawo taron. Sannan a paper da za a gabatarwa kuma ta farko wadda muke kanta yanzu, alhamdulillah, muna godiya ga waɗanda suka tsara. Abin da nake gode masu saboda sun yi zurfin tunani sosai. Zurfin tunaninsa shine zaƙulo wa'annan dakatira guda biyu. Na farko, Dr. Aliyu Sani Jangebe, cewa ya gabatar da wannan paper. Na biyu kuma aka ce Dr. Atiku Balarabe, malamin mu, shine zai yi ta'aliki akan wannan paper din. Wannan ba ƙaramin tunani ba ne, domin idan za ka ba da abu, ka ba da shi ga wanda ya san shi. Abin da nake nufi a nan, akwai malamai da dama da suke iya gabatar da wannan paper, amma abin da ya sa na tsinkayo mu hangi abin da ya gabata, wayannan kamar a ce su ne ƙashi da tsoka lokacin da aka dage aka yi amfani da wata dama na ɗabbaka shari'a ta musulunci a cikin jihar. Ba abin da ba su sani ba, babu shakka za su tayar da mu abin da ya gabata. Kuma abin sha'awa, abin mamaki shine, na san Dr. Aliyu Sani Jangebe yana tunani akan shari'ar musulunci, shari'ar musulunci tun in ka ce za a yi shari'ar musulunci, wanda ke jahili zai ga abin ba zai yiwu ba. Tun muna Sokoto aka yi jihar Zamfara, kuma Allah da ikonsa, kusantar sa ga gwamnan wannan lokaci da shawarorinsa da sauran shawarorin yan uwa musulmi uwayenmu, Allah madaukakin sarki ya ba da dama aka gabatar da wannan shari'a, kuma yana cikin waɗanda suke gaba-gaba wajen tabbatar da cewa an yi aiki da ita. Ya zauna hukumomi daban-daban na shari'a ɗin nan, sannan kuma mun ga alfanun da abin ya jawo ga jiha, aka samu zama lafiya, aka sami wata arziki. Haka nan shi mai ta'aliki Dr. Atiku Balarabe, dukkan sanannu ne a jiha, a arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya, har ma Afirka. Shi ma yana cikin wanda suka ƙoƙari aka dage tun ana Sokoto, ya dawo yana karanta a university, ya dawo aka haɗa haɗaɗɗiyar ƙungiyoyi, ƙungiya ta 'yan agaji, aka yi ta wannan fafutuka, abu suka yi shahada a cikin wannan tafiya ɗin, ba su ga cewa an ɗabbaka shari'a ba, suna raye, amma insha Allah sharakuna fil ajr. Kuma Allah ya sa yana cikin waɗanda a gaba gaba wajen tabbatar da cewa an ɗabbaka shari'a ɗin kuma da amfani da ta kawo, aka gan shi a bayyane, aka gusar da gidajen barna, aka kawo alkhairai a ƙasa, aminci ya sauka, aka samu zama lafiya, aka samu ci gaba. To alhamdulillahi, kowa ya sa abin da ya faru. Don haka nake jinjina ga malamanmu da suke nan tare da mu, musamman malaman wato majalisar shura ta jihar Zamfara, waɗanda suka fara da waɗanda suke biyo baya da waɗanda ke nan. Ina kuma jinjina ga dukkan malamanmu da shugabanninmu da suke nan a cikin wannan tafiya, waɗanda suna nan ba su ja baya ba. Ina jinjina ga saidat mata da ke tare da mu wajen wannan tafiya da gwagwarmaya. Muna fata a zara tsamji a ji abin da shi dokta zai gaya mana, ko ba haka ba? Shi ne ya kawo mu, shi muke tafiya a kansa, sai mu ji me zai ce a kan wannan paper, wato wajabcin rayuwa a ƙarƙashin shari'ar musulunci. Shi ne paper mu ta yanzu, wajabcin rayuwa a ƙarƙashin addinin musulunci. Kamun ba dakta dama, ina masa matashiya da ya mana bayani filla-filla yadda za mu gane, domin Allah maɗauki sarki ya yi magana akan shari'a ta musulunci a cikin Alƙur'ani wani daban-daban. In ka zo suratul Ma'ida, Allah ya magana akan su kansu Yahudawa, cewa Allah maɗauki sarki ya sauka musu da At-Taurat, littafin At-Taurat, kuma Allah ya ba su umarni cewa su yi hukunci da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka a cikin littafin At-Taurat. Sai Allah maɗauki sarki ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Lokacin da Yahudawa suka canza littafin su, su yi aiki da shi ba, sai Allah ya fice su azzalumai, bi ma'ana al-kuffar. Sannan kuma su mutanen Injil, mutanen Annabi Isa alaihi salatu wasalam, al-Ansar, Nasara, su kuma Allah maɗauki sarki ya magana da su. Su ma Allah maɗauki sarki ya ce, wato ku tsayar da littafin Injila, ku yi aiki da abin da ke cikinsa.
Sai kuma sai Allah ya ce man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. To kuma mu sai Allah madaukakin sarki ya magana da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba sai na ba ta lokaci ba, zan karanta muku ayoyin da wato shi Allah madaukakin sarki magana da manzo alaihi salatu wassalam, sai ku fassara maka kanku, kuma shi mai gabatarwa sai ya zama gizna ga abin da zai gabatar mana magana shi filla filla. Bayan Allah ya madaukakin sarki ya magana akan su Yahud da kuma Nasara, sai Allah ya ce wa anzalna ilayka alkitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqq. Sai Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allah laja'alakum ummatan wahida ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون بما كنتم فيه تختلفون. Sai Allah ya ce وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. Wa'annan ayoyi suna karantar da mu irin umarnin da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yin aiki da shari'a. Don haka nake gabatar muku da shehin malami Dr. Ali Sani Jangebe, wa huwa doktor bi kulli ma ta'ni hadhihi kalima linastami'a minhu. Me zai gaya mana, me zai gaya ma al'umma da abin da suka ci da suka yi da kuma inda za mu je. Don haka nake gabatar da Dr. Taqaddam mashkuran ma'azur bi